الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 21 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1422, daidai da 6 ga watan Disamba shekara ta 2001 ta Bature. Lokuta ne da muke bayanai dangane da hukunce-hukuncen janaza a cikin addinin Musulunci. Waɗannan bayanai da muke suna da matuƙar muhimmanci saboda ba bayanai ne na karatu ba, sai dai na kwatance ne a aikace. Domin karatuttukan a aikace galibi jama'a sun san su, amma in aka zo kwatanta su ne yadda za a aikata su a aikace, a nan ne ake samun matsala. Don haka muka ga dacewar bayan da aka karantar da wannan littafi a masallacin nan, aka ainihin yi sharhin shi, kamata ya a zo a nuna waɗannan abubuwan a aikace. To shine muke kwatantawa da ikon Allah, har muka kai bayani dangane da ɗaukar gawa, wanda a nan muka tsaya a jiya. Matsalar da muka manta daga cikin matsaloli ita ce, in an ɗauki gawa, shari'ar Musulunci ta nemi cewa da a yi sauri. Sai dai ba sauri saurin tsinka takalmi kamar da wasu ke cewa ba, a sauri wanda ya gaza daga tafiyar jinkiri irin yadda Kiristoci ke yi yayin da za su kai gawa, ko kuma irin yadda ainihin sojoji suke yayin da za su kai gawarsu. Duk waɗannan abubuwan ba daidai ba ne a ce an dace da ɗayan biyun nan. A wajibi ne a dace da yadda shari'a ta nema da a yi, shine sauri ɗin in an ɗauki janaza. Sannan yana daga cikin matsalolin da jiya muka fara tattauna, lokaci ya ƙure mana, yi wa kafiri sallah ko roƙon mishi gafara bai halatta ba. Amma matuƙar mutum musulmi ne, to wannan wajibi ne a roƙon mishi gafara, a roƙi Allah ya fi mishi. To musamman iyaye ga ɗa, wajibi ne ɗa ya zage wajen yi wa iyayen shi addu'a. Suna da rai ne, sun mutu ne, lalle ne ya ga yayi iyakar ƙoƙarin shi wajen kyautata musu ta hanyar yi musu addu'a. To musamman waɗanda suka zan sun rasu, to wannan wajibi ne akan ɗa. Bayan wannan, yadda muka ji sallar gawa tana da falala, to falalan nan tana kaiwa ga shi wanda ake wa sallar gawa in ya zama waɗanda ainihin suka yi mishi sallar nan sun kai musulmi 40, kuma cikinsu ba wanda yake shirka yana haɗa Allah da wani abu. Da wannan ne ake son sanda duk musulmi ya rasu a yo gayya, gayyar da za a tara musulmi mutanen kirki, waɗanda in Allah ya so ana fatar cewa in suka yi mishi sallar gawa zai samu ainihin rahama da kuma gafara a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. To waɗannan ainihin wato su ne kaɗan daga bayanan da ke da alaƙa da waɗanda aka yi a baya. Bayani dangane da sallar gawa, abu na farko, haɗa ainihin sahu a sallar gawa, da kuma bayani akan hukuncin haɗa sahu ɗin da kuma yadda ake tsara sahu ɗin. Shi dai sahu na ainihin sallar gawa kamar sahu ne na sauran salloli guda biyar waɗanda aka saba yau da kullum. In an tashi haɗa sahun sallah, ana haɗa sahu ne a haɗa ƙafa da ainihin ƙafa, kuma ƙafar kowa ta fuskanci alƙibla. Ba wai ƙafar wannan ta kalli gabas maso kudu, wannan ta kalli gabas maso arewa. Yadda nassin hadisin Abu Humaidin Sa'id ya nuna shine kowane masallaci ya miƙar da sawun shi ya fuskanci alƙibla, yadda in kai ka miƙar da taka ƙafar, ni na miƙar da tawa, in muka tashi muka haɗa sai su tafi tare. Amma in ya zama kan yatsa da kan yatsa, sai ya zama an samu tazara kenan, wadda samun wannan tazarar, Annabi ya ce sai shaiɗanu su rinka shiga tsakanin sahu-sahu suna haɗa gaba tsakaninmu, kamar yadda 'ya'yan tumaki suke 'yan ƙanana haka, su shiga nan su fita nan. Sannan sahun sallar gawa kamar sahun salloli biyar ne.
In aka tsaida wannan sahu nan, a samu tazara, sannan a zo a kafa wani a bayan shi, sannan a samu tazara a kafa wani a bayan shi. Ba wai waɗanda ke sahun baya sun jingina ƙirjinsu a gadon bayan waɗanda ke sahun gaba ba, kamar yadda ake. Wannan kuskure ne. Duk da cewa sallah ce wadda ba ta da ruku'u da sujuda, amma ai tana da ɗaga hannu da kuma runguma hannu a ƙirji. Wannan ya sa dai lallai a tsaya a yi sahun nan kamar yadda aka saba sahun sauran salloli guda biyar. To waɗannan su ne ainihin manya-manyan bayanai waɗanda suna da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. An so a samu sahu mafi ƙaranci guda uku ko sama da uku ainihin a bayan liman, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin sallar gawa da mutane bakwai, ya sanya mutum uku a bayan shi a matsayin sahu, ya sake jera mutum biyu a bayan waɗancan uku, ya sake jera biyu a bayan waɗancan uku. Ba komai ya sa ya haka ba sai dan kwaɗayin dan a samar da sahu uku. To an so a samu sahu uku a ainihin bayan liman. Sannan ya zo a cikin hadisi, Annabi ya ce ba wani musulmi da zai mutu a samu sahu uku na musulmi su mai sallah sai gafara Allah ta tabbata ainihin a kan shi. To haka dai sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su ma suka kasance suna yi. Domin an samu wani ainihin sahabi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance ainihin in ya zo yi wa jama'a shi sallar gawa, yakan yi ƙoƙarin yadda zai kasa sahun nan ya kasance kashi uku. Waɗannan hadisai al-Imam Abu Dawud da Tirmidhi suka fitar da su, hadisai ne ingantattu insha Allah. In aka zo sallar gawa, ko da a ce mamaci ya yi wasiya cewa in na mutuwa ne min sallar gawa, to a ƙa'ida gaskiya al'amari shine a musulunci ba a raba shugabanci da limanci. Kuskuren da muka yi kenan. Yadda musulunci yake so, sarkin gari shine liman, hakimi shine liman, dagaci shine liman, mai anguwa shine liman. Ma'ana yanzu da za a yi rasuwa sai aka samu sarkin garin ya halarta wurin, sai wuce gaba ya limanci, babu neman izini. Dama ka'ida kenan kawai. In shi baya nan, dagaci ko hakimi ko mai anguwa yana nan, shi ya cancanta. To amma da aka waye gari sarakunan sun yi wa addinin musulunci jafa'i, sun ce su sarakunan gargajiya ne, ai ma'ana sarakunan maguzanci, shikenan sai al'amari ya zama gaba ɗaya su kansu in aka zo sallar gawar ɗari-ɗari suke, ba don komai ba saboda ba su iya sallar gawar ba, saboda ba ruwansu da addini, saboda sun san ana kyamarsu, dalilai dai ga su nan birjik. To wannan gaskiya barna ce. Wannan barnar ita ta haifar da wane a tura shi ya zo zai sallar gawa, sai wane ya ce ba zai bi ba, wane ya ce ba zai bi ba. Saboda me? Saboda mutum ɗaya da ke shugabanci wanda ke da wuƙa da nama a hannun shi ya ja baya, ba shi zai limanci ba. Lokacin da Alhassan ya rasu, jikan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Husaini ya zo wurin kanin shi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, Aliyu da Fatima suka haife su, jikokin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ainihin Husaini ya ce wa Sa'id ibn al-As, wanda shine gwamna a Madina a lokacin, ya ce ka wuce gaba, haka sunna ta ce. Ce kuma wallahi ba don haka sunna ta ce ba da ba zan yadda kai mishi limanci ba. Haka ake yi, gwamna shi ya kamata, shugaban ƙasa shi ya kamata, dagaci ko hakimi shi ya kamata. Shi yasa sun yi wa kansu jafa'i da suka ce su ba sarakunan musulunci ba ne. A ka ce kai sarkin musulunci ne mana, in ya so kiristoci da maguzan da ke ƙarƙashin mulkin ka sun san matsayinka. Amma kana kyamar kai ka bayyana addinin ka wai dan kasuwa na su ji cewa kai nasu ne, suwa na su ji cewa kai ba nasu ba ne. Wannan ɓata ce, Allah ya raba mu da ita. To wannan shine abin da shari'a take nema. To in haka bata samu ba fa, muka waye gari irin yadda muke ɗin nan a yau, a ce ga babban limamin anguwa, wani shine limamin anguwa kaza, wani shine limamin anguwa kaza, shi ya dace da ya limanci, kawai yana zuwa sai ya wuce gaba. To liman baya nan fa, to a nan ne kuma shi kenan su masu gawa sai su dubi wane ne mamacin nan ya wasiyar cewa in ya rasu ya mishi sallah, wane, to sai wanan ya wuce. A'a, babu wanan, sai a samu wani wanda aka amincewa sai ya wuce, sai ainihin sallar gawa ɗin. Sallar gawa ya halatta a ta a filin idi ko filin da ke anguwa ko wani fili daban inda aka ga ya dace, kamar yadda ya halatta a ta a cikin masallaci.
Matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rasu, sahabi ne ɗaya daga cikin guda 10 da Allah ya yi musu albishirin aljanna a dunkule. Suka ce tun da Sa'ad ya rasu a shigo da shi ta cikin gida, amma a biyo ta masallaci da shi. Aka biyo da shi ta cikin masallaci, aka shigo da shi gidan Annabi, suka yi mai sallah. Nan da nan sai gari ya ɗauki surutu, wai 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 wai, matan Annabi sun yi bid'a. Aka yi ta surutu, sun shigar da gawa masallaci. Aisha ta ce, jama'a kuna da saurin mantuwa, yanzu kun manta wata mata da 'ya'yanta guda biyu suka rasu da Annabi ya tashi sallar gawa a masallaci fa ya musu. A masallaci Annabi ya sallar gawa. Amma dan mun sa an wuce da gawa kawai ta masallaci sai a zo a mana ya maɗiɗi a gari. To haka dai aka yi ta wannan surutu, amma dai abin da yake daidai kenan. In liman ya zo zai tsaya daidai inda gawa take, kamar yadda muka ambata a can baya, zai tsaya daidai kan namiji ne. Ma'ana ita gawa ana kwantar da ita ne a hannunta na dama, kanta yana ainihin dama da alƙibla, ƙafar tana hagu da alƙibla, fuska kuma tana fuskanta alƙibla, gabas kenan, ƙeya tana baya. To daidai ƙeyar ne shi liman zai zo ya tsaya ga namiji, ga mace kuma sai ya tsaya daidai ainihin gadon bayanta ko kuma daidai kwankwasanta, sai ta sata a gaba, sai ainihin ya mata sallah. In ya zan an haɗa gawawwaki da yawa, a ce Allah ya kiyaye an yi wata annoba ko an yi haɗari ko makamantan haka, ga gawawwaki da yawa an zo za a yi musu sallah. Idan maza da mata ne, sai maza a shirya su su zama su ne dab da liman, sannan mata sai su bi haka. In ya zan akwai maza, akwai mata, akwai yara ƙanana maza, sai a shirya manyan maza gaban liman, yara ƙanana maza su bi su, mata kuma sai su bi su, su zama su ne daga can gaba kenan. Ina fata an gane. To amma a nan dole ɓangaren maza za su yi rinjaye. Idan liman ya tashi tsayawa kawai sai dai ya tsaya daidai ƙeyar namiji ɗaya da ke kusa da shi. Wannan ya wadatar a yi wannan sallah ga mazan da matan da yaran da manyan, ko su 100 ne. Domin aka tara gawawwaki da yawa, ba zai yiwu a ce kowace an yi mata sallah ba. In aka haɗa su gaba ɗaya aka yi musu sallah ɗaya, wannan sallah ta isar. Wannan shine ainihin abin da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ta nuna. Sallar gawa da takalmi ya halatta, kamar yadda sauran salloli ne da kullum suka halatta. Salloli ne da kullum ma musamman Annabi ya mustahabbantar da ya sunnantar da cewa za a iya yin sallah ɗin da ainihin takalmi ɗin. Amma a sallolin yau da kullum Annabi ya nuna in mutum ya zo zai shiga masallaci sai duba ƙasan takalmin shi, in ya ga datti ko ƙazanta sai ya share, sannan sai ainihin ya shiga ya sallah. To amma ita sallar gawa, abin mamakin aka zo sai ku ga mutane duk sun watsar da takalmansu, wanda kuma wannan kuskure ne. Ai da sun bar takalmansu ko da najasa a jiki babu matsala, tunda ba sallah ce da za a kai ga sujuda da za a ɗauki najasa ba. Aka zo aka haɗa sahu, sallar gawa tana da kabbarbari mafi ƙaranci guda huɗu, amma ita ba a yi mata ruku'u, ku kiyaye. Sannan kabbarar farko kaɗai ake ɗagawa hannu, kuma ɗaga hannu ku dube yadda ake yi, ana miƙe yatsu ne zara-zara haka, ba wai haka zaki kamar kina daƙuwa ko kina zagi ba. A'a, yatsun ake miƙe su zara-zara, waɗannan huɗu su tafi, wannan na biyar gashi ya zo haka, sai a sa daidai da kafaɗu ko daidai da kunne. In mun ce daidai da kafaɗu, kar a yi misquoting, kar a kuskure abin da muke faɗi. Wasu sai a je daidai da kafaɗu, wai sai mutum ya manna hannun shi a kafaɗa haka ya bankare kamar wata ƙaramar budurwa. A'a. Ko kuma ku ga mutum wani sai ya kai kunnen shi ainihin hannayen cikin kunne. A'a, ana nufin saiti da kafaɗarka, don haka kawai kai haka Allahu akbar ya isar, ko Allahu akbar ya isar haka. Wannan shine abin da yake daidai. In kika ainihin yi kabbara sai ki sa hannunki a ƙirji. Sa hannu a ƙirji, hagu ake sawa akan ƙirji, sai a sanya dama sai ta rungumo hagu. Waɗannan yatsu guda huɗu sai su rungumo wuyan hannu haka. Wannan babban yatsa shi kuma sai kalmaso nan, sai zankin rungume. To wannan shi ake kira qabdu, ƙabalu kenan. Akwai wad'u, shine ki shimfiɗa waɗannan yatsu gaba ɗaya akan wannan Tafin hannunki da wuyan hannun da kuma zira'i, wad'u kenan. Duk wannan ya zo a cikin sunna. Ɗaga hannun nan na farko kawai ake yi. A kabbara ta biyu ba za a sake ɗaga hannu ba, haka ta uku, haka ta huɗu, haka har abin. Haka sallar idi in kika je, in kika ɗaga hannu a kabbara farko ya isar, ba sai kin sake ɗaga hannu a sauran kabbarbari na idi ba. Amma sahabi Abdullahi dan Umar ne aka samu a wajen idi da sallar gawa duk yana ɗaga hannayen shi. Amma dai gaskiya ba wani abu ne wanda yake lallai ba. Abin da yake shine in kika ɗaga hannu a kabbara farkon nan ya isar. Kika runguma hannunki sai ki fara ainihin karatu. Me ake karantawa a sallar gawa? Malamai sun yi saɓani, wasu suka ce ita sallar gawa gaba ɗaya addu'a ake, ba a ƙira'a. Al-Imam Ibnu Abi Zaidin al-Qayrawani ya kawo wannan magana a cikin littafin shi na Risala. Wasu kuma suka ce a gaskiya za a yi ƙira'a, za a karanta Fatiha, har ma za a karanta sura. To wannan shine ya tabbata a sunna. In kika ce Allahu akbar da farko, kika runguma hannunki a ƙirji, zaki ta'awuzi. Ya zo cikin Sunan Tirmidhi da Abu Dawud, hadisin Sa'id ibn Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mishi yarda, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace Annabi in ya kabbara harama zai fara sallah, sai ya ce: "A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi." Ina roƙon Allah ya tsare ni daga shaiɗan jefaffe, daga hamzin shi, hauka da yake sawa, wa nafthihi, da kuma ainihin waƙa da yake sawa, wa nafsihi, da kuma girman kai da yake sawa. Bayan wannan sai karatun Fatiha. Karatun sallar gawa a ɓoye ake yi, ba ya sirrance. Karatun nan za a yi Fatiha, za a yi sura. Suran nan za a iya yin doguwa, za a iya yin gajeruwa, duk babu laifi akan haka. Wasu ne suka ce lallai sai dai a yi Fatiha kawai, ka a hada da sura. A'a, ya tabbata a cikin hadisin Ibnu Abbasin Annabi yana hada har da sura. Wasu suka ce to surar dole ta zama gajera. Aka ce a ba sharaɗi ba ne, gwargwadon wadda aka ga ya kan cancanta a karanta. To yayin da liman ya kabbarta ya fara karatun shi a sirrance, ke ma za ki kabbarta, ku ma za ku kabbarta, za ku bi shi a sirrance. Karatun Fatiha da sura ku ma ku yi. Idan ya kabbara harama ko in ya kabbara ta biyu, kuma sai ku yi. Kabbara ta biyun an yi salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ake yi. Salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da lafuza da dama waɗanda akwai kamar guda bakwai da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Malamin nan da muke lakhasa, muke tace littafin nan nashi Ahkamul Jana'iz, yana da littafi Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Ya lissafo ingantattun salatan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda daga cikinsu akwai Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad innaka kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ɗaya ne daga ciki, akwai lafuza da dama. Mai son ganin salatan Annabi da falalarsu da ma'anarsu sai je ya samu littafin ainihin wato Al'imam Ibn al-Qayyim al-Jauziya mai suna Jila'ul Afham fi Salati wassalami ala Khairil Anam, da kuma Alqaulul Badi' fi Salati wassalami ala al-Habibi Shafi' na ainihin Abu Abdurrahman Sakhawi, Allah ya gafarta musu. Wannan salati in kika yi kafa ɗaya ne zaki, ba za ki Allahumma salli ala Muhammadu wa sallim ba, balle wani salati daban. A'a, salati zaki cikakke. In liman ya sake cewa Allahu akbar, ke ma sai ki Allahu akbar. To a nan ne za a yi addu'a, addu'a ta musamman wadda ta shafi shi kanshi ainihin mamaci. Ya zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya sunnanta addu'o'i daban-daban daban, waɗanda kaɗan daga cikin irinsu ne za mu karanta ainihin guda ɗaya, wadda ita wannan guda ɗaya za ta zan ainihin misali ce. Na daga cikin addu'ar da aka samo a cikin Sahihu Muslim, wani sahabi mai suna Aufu ɗan Malik ya ce, mun je janazar wani mutum, sai na ji Annabi ya mai addu'a yana cewa: Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzula wa wasi' mudkhala wasilhu bil ma'i wal thalji wal barad Wa naqqihi min al-khataya kama naqqaita ath-thawb al-abyad min ad-danas, wa abdilhu daran khayran min darihi, wa ahlan khayran min ahlihi, wa zawjan khayran min zawjihi, wa adkhilhu al-janna, wa a'idhhu min adhabil qabri wa min adhabin nari. Ga fassararta: Allah ka gafarta mai, Allah kai mai rahama, ma'ana ka yafe mai zunuban shi kuma ka shigar da shi aljanna. Allah ka yafe mishi kuma ka kau da kai daga laifukan shi. Allah ka kyautata mishi masaukin shi. Allah ka buɗaɗa mai makabarin shi, mashigar shi, ka wanke shi da ruwa da ƙanƙara, ƙanana da manya. Allah ka wanke, tsaftace shi daga zunuban shi kamar yadda ake tsaftace farin tufa daga dauɗa. Allah Maɗaukakin sarki, ka ainihin sauya mishi wani gida da ya fi nashi. Allah ka ba shi iyalin da suka fi nashi, ka ba shi mata wadda ta fi tashi. Allah ka shigar da shi aljanna, ka ƙetarar da shi daga azabar kabari, ka kuma ƙetarar da shi daga azabar wuta. Aufu ɗan Malik ya ce, wallahi da na ji irin roman da ke cikin addu'an nan, sai da ne burin ina ma da ni ne na mutu annabi ya min wannan addu'a. To wannan hadisi tamkar na nuna annabi yana bayyana addu'a kenan a sallar gawa. Haka abin yake, wani lokacin yakan bayyana amma ba diman da'iman ba. Imam Muslim da Nasa'i da Ibn Majah da Ibn Jarud da Baihaqi da Tayalisi suka ruwaito wannan hadisi ne sahihi. Wannan addu'a ita ce ya cancanta a yi wa mamaci. To ta iya yiwuwa a ce, to ai mamaciya ce mace, in aka zo yanzu za a canza zamiran nan inda ake cewa Allahumma ghafir lahu a ce Allahumma ghafir laha. Malamai suka ce a'a, saboda shi zamiri din yana fadawa ne ga kalmar jinaza. Ita kwa sallar kalmar jinaza gawa, gawa namiji gawa, gawar mace gawa. To ita gawar ake wa addu'a. Saboda haka da namiji da mace duk wannan lafazin za a yi, Allahumma ghafir lahu warhamhu, saboda gawa ake wa. Ina fata an gane. Bayan an yi wannan addu'a ko ita ko makamanciyarta, sai kuma a sake kabbara ta huɗu. Kabbaran nan ta huɗu ita kuma za a yi addu'a wadda za ta shafi wannan mamacin da sauran dukkan mamata musulmi, manya da ƙanana, yara da manya da makamantansu. Ya zo a cikin sunna, annabi yakan ce: Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa zakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi alal islami wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu alal iman. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tudillana ba'dahu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tudillana ba'dahu. Fassarar ta: Allah ka gafarta wa masu rai da matattu daga cikinmu, da waɗanda ke nan da waɗanda ba su nan daga cikinmu, ƙanananmu da manyanmu ka gafarta mana ya Allah, mazanmu da matanmu ya Allah ka gafarce mu. Ya Allah, muna roƙonka akan cewa wanda duk zaka bari da rai a cikinmu, ka bar shi da rai amma akan addinin musulunci. Wanda duk zaka ɗauki ran shi daga cikinmu, Allah ka ɗauki ran shi da imani. Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka, wannan mamaci da ya mutu muka tsaya mu ne mishi addu'a, kakka hana mu samun ladan yi mishi addu'a. Allah kar ka ɓatar da mu bayan shi ya mutu. Wannan addu'a ta zo a cikin littafin Sunan Ibn Majah da Baihaqi da al-Imamu Abu Dauda da Tirmidhi da Ibn Hibban da Hakim. Hadisi ne wanda yake ainihin sahihi insha Allahu ta'ala. Kuma babu laifi a ambaci suna in kin so, kamar yadda aka samu annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar gawa, sai aka je na Allahumma inna fulana ibna fulanin fi zimmatika wa habli jiwarika faqihi fitnatal qabri wa azaban nari wa anta ahlul wafa'i wal haqqi faghfir lahu warhamhu innaka antal ghafurur rahim. Aka ji manzo Allah yana cewa, ya Allah, wane dan wane yana cikin alkawarinka, ma'ana a cikin alkawarin da ya maka na musulunci a ciki ya mutu. Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka Allah, wannan mutum ya tabbata a cikin igiyar alkawarinka, ka ƙetarar da shi daga fitinar kabari da azabar wuta. Allah kai mai cika alkawari ne kuma kai mai gaskiya ne. Allah ka gafarce shi, ka rahamce shi, domin Allah kai mai gafara ne kuma mai rahama ne. Abu Dauda da Ibnu Majah da Imamu Ahmad su suka ruwaito wannan hadisi, sahihin hadisi ne insha Allah. Jama'ar musulmi, waɗannan kaɗan daga addu'o'in da za a iya sallar gawa kenan. Shawarar da nake baku, ku yi ƙoƙarin haddacewa.
Ku je ku samu koda littafin Bulugul Maram ko littafin Riyadus Salihin, da za a ga waɗannan addu'o'i. A je a samu malamai na sunna su koya miki ki iya, domin ba a hana mata sallar gawa ba, amma al'ada ce da muka samu kanmu a ƙasanmu, shi yasa sai ga mata ba su. In ba haka ba, gashi ba da daɗe wannan ba muka ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a inda Aisha da ita da sauran matan Annabi suka sa aka shigo da wata gawa cikin gida suka yi mata sallah. Haka abin yake. Babu laifi a yanzu ma in aka yi rasuwa sai mata su taru a wani gida kusa da inda aka yi rasuwar, sai su je sai su haɗu sai su yi sallar gawa, wata limamiyarsu guda ɗaya sai ta yi musu sallah. Wannan ba sabon addini ba ne, sai dai da ike al'amarin ya daɗe Annabi sallallahu alaihi wasallama da barin duniya shi da sahabbai. Yanzu da ka zo sai a ce ka kawo bakon addini. Annabi ya yi gaskiya da ya ce dama addinin bako ya fara kuma zai ƙare bako. Kabbarbari a cikin sallar gawa, kamar yadda na ce mana, kabbara huɗu ce mafi karanci, amma an samu a cikin sunna za a iya yin biyar, bakwai, har zuwa ainihin tara, duk ya zo a cikin sunna annabiya ne. To da wannan zaki gane ashe malaman fiqh kamar mai Muktasar da suka ce in limamin ka yayi sallama ta biyar a sallah ka sallame ka bashi wuri, kakka bi shi. Wato in yayi raka a kabbara ta biyar a sallar gawa kar ka bi shi. Za ku gane wannan maganar ba daidai ba ce, domin ko nan Bulugul Maram kika duba, gashi na wani sahabi yayi sallar gawa, kabbara nawa yayi? Kabbara biyar yayi. Kuma da aka tambaye shi ya ce haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yi. Ya ce ai wannan ma da ne mishi, na yi mishi dan mutumin ya je yaƙin Badar, babban mutum ne. Saboda haka kun ji, za a iya yin sallama ɗaya a sallar gawa, a ce assalamu alaikum, a ɗan karkatar da fuska dama kaɗan, a ce assalamu alaikum. Za a iya yi sallama biyu, dama da hagu, a yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk daidai ne in aka yi haka insha Allahu ta'ala. Ya zo ainihin a cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai an so game da sallar gawa a yi ta a sirrance. Yadda yake in liman ya tashi zai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, a sirrance, ma mu ma su yi ainihin a sirrance. Saboda haka ya zo a cikin ainihin hadisin da al-Imam al-Baihaqi ya rawaito da isnadi kyakkyawa. Ta yiwuwa ki ce to ya za a iya gane in liman ya sallama? A ai abu ne mai sauƙi, ba za a ga liman ya karkatar da kanshi ba dama da hagu, ana gani ya karkatar da kai dama da hagu, ya yi sallama kenan. Game da sallar gawa kenan, haka sunna ta ce. Sannan bai halatta a yi sallar gawa a lokuta uku ba. Lokacin da rana ta leƙo za ta fito da safe, ba a sallar gawa, ba kyau. Lokacin da rana ta take a tsakiya, ba kyau, ba a sallar gawa. Haka lokacin da rana ta tafi za ta faɗi, ba kyau, ba a sallar gawa. To ba ma sallar gawa ba kawai, hatta saka musulmi a kabari. Kun je makabarta kenan, daidai lokacin da za ku saka shi kabari sai zama da sassafe ne, rana ta taho za ta fito, to ba kyau, sai a tsaya. Haka in rana ta take, haka rana ta tafi za ta faɗi, ba kyau a saka musulmi a kabari, sai a saurara tukun. Haka ya zo ainihin a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan wannan sai hukuncin ainihin rufe mamaci. Yanzu an gama sallar gawa tsaf, an ɗauki mamaci za a tafi da shi. Akwai wata al'ada da muka ga mutane su ne wadda ba shari'a ba ce. Bayan an ɗora mutum akan makara, sai kiga an kawo atamfa an rufe wannan ainihin makarar. Mun yi magana akan ran nan cewa ba daidai ba ne. A'a, makaran nan a ɗora wannan gawa a kai, wannan farin likafani ba sai an lulluɓe shi ba, ai ba mugun abu ba ne. Farin likafanin nan kaurin shi ba ya kai ya rufe jikin mamaci ba, shikenan, babu wata matsala insha Allah. Allah ya taimake mu. Rufe mamaci wajibi ne saboda nassin Alkur'ani ya yi ainihin ishara akan haka. Allah ya ce thumma amatahu fa aqbara, sannan Allah ya ɗauki ran mutum kuma ya saka shi a kabari. Thumma idza sha'a anshara, sannan sa'ad da duk Allah ya so ya tashi mutum kuma sai ya tashe shi. To ko da kafiri ne ya mutu a tsakanin musulmi, dole su rufe shi. Sai dai rufewar a nan ba irin rufewa da ke ɗauke da ladduba da tsarin musulunci ba. Za su rufe shi ne kamar yadda in jaki ya rasu a anguwa dole a je a rufe shi don kai ya dame su da wari. Haka shi ma kafiri. Me yasa aka ce ko da kafiri ne? Lokacin da aka je yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabban shi suka tare mutum 70 cikin kafirai suka kashe su. Sai aka bar su a filin da aka yi daga, sai bayan kamar kwanaki 3 Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗibo sahabbai aka je inda gawawwakin nasu suke, ga su nan sun kumbura sun yi dam, wasu har sun fara fashewa.
Annabi ya sa aka rinka jan gawawwakin nan nasu da ƙafa ana jefa su a cikin Kalibu Badrin, wani ƙaton rami ne da ke anguwar Badar ɗin, garin Badar. Wani ma ana jan shi saboda ya riga ya gama riɓewa, sai ya rinka ragwargwajewa, kai na tsinkewa, hannu na tsinkewa. Annabi ya sa aka tattara su aka watsa su. Annabi ya tsaya a gefen kabarin ya rinka kiransu ɗaya bayan ɗaya, su Abu Jahal ne, su wane ne, su wane ne. Waɗannan mutane ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama su 24 manya-manyan kafiran Makka sai da ya rinka kiransu, yana cewa alkawarin da Allah ya yi muku na cewa za ku haɗu da ni in karkashe ku, Allah ya bani nasara a kanku, ko kun sadu da wannan alkawarin? Azabar Allah ta tabbata gare ku, domin ni alkawarin da Allah ya min cewa zai bani nasara a kanku gashi na gani. Sayyidina Umar ya ce, ya manzon Allah, ai ba sa jin abin da kake faɗi, domin Allah ya ce innaka la tusmi'ul mauta wala tusmi'us summa du'a idza wallaw mudbirin, baka iya jiyar da matattu. Manzo Allah ya ce, ya Umar, kai da kake da rai baka fi su ji ba a yanzu. Aka ce gaskiya ne, mamaci baya jin magana, amma su an dawo musu da jinsu ne a lokacin dan su shiga cikin ɓacin rai ga su a mace. Sai Allah ya buɗe kunnensu suna jin duk irin baƙaƙen maganganu su gare su, amma magana izza ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya haka abin ya faru lokacin da Sayyidina Ali baban shi ya rasu. Wannan dattijo Abu Talibin sanda ya rasu, Aliyu ya zo ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallah, kawunka tsohon ɓataccen nan fa ya rasu, wai wa zai rufe shi ne? Manzo Allah ya ce, to ai tunda ubanka ne ba wanda zai rufe shi, kai sai ka je ka rufe shi, saboda ya yi wa mutanen Makka laifi, ya goyi bayan mu, mu muna musulmi. To amma kuma mu kuma ya mutu yana mai cikin fushin Allah tunda bai musulunta ba, don haka su kafirai ba za su yi mai janaza ba, mu kuma ba za mu yi mishi ba. Amma kai tunda ɗanka, ai kai ubanka ne, yana da haƙƙi a kanka, ka je ka rufe shi. Ya ce ni ba zan je in rufe shi ba don ya mutu yana mushriki. Annabi ya ce wa Aliyu, na ce ka je ka rufe shi. Ya ce na je na rufe shi, na dawo na wanke jikina saboda ƙura. Annabi ya sa mana albarka. To da waɗannan dalilan da makamantansu ke nuna duk mutumin da ya rasu ko da kafiri ne a tsakanin musulmi dole su je su rufe shi, sai dai ba a rufe kafiri a makabartar musulmi kamar yadda ba a rufe musulmi a makabartar kafirai. Ba daidai ba ne wannan. Malamai suka ce to yanzu in musulmi ya je auro kirista ta zo ta mutu da ciki, wannan ciki dai ya tabbata ɗa ne na musulmi, ita kuma kirista ce. To yanzu ya za a yi da ita? In aka ɗauke ta aka kai ta makabartar musulmi saboda ɗan da ke cikinta, an yi ba daidai ba saboda ita kafira ce. In aka ɗauke ta aka kai ta makabartar kiristoci, an yi ba daidai ba saboda ɗan da ke cikinta musulmi ne. Sai a samu wani guri daban wanda ba makabartar musulmi ba ta kafirai ba, sai a je sai a rufe ta. Aka ce haka za a yi. Ku karanta littafin Fiqh Sunna mujalladin shi na farko. Allah ya taimaka. Bayan wannan, shari'ar musulunci ta hana shiga makabarta da takalmi. Ba a shiga makabarta da takalmi, takalmin fata ko na roba, takalmin sarakuna ko takalmin silifas duk. Allahumma sai in ana tsoron makabartar nan akwai fasassun kwalabe ko kaya ko wani abu da zai cutar da mutum, to a nan babu laifi. Amma matuƙar ba haka ba, in dai makabarta ce ta musulmi, to shari'ar musulunci ta hana a shige ta ainihin da takalmi. Saboda nassin hadisi da ya zo a cikin ainihin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi mai suna Bashir ya ce suna tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka shiga makabartar musulmi, sai Annabi ya hange shi da takalmin shi, sai ya ce cire takalman ya zubar. Ya cire, ya ce suka je suka shiga makabartar musulmi, Annabi ya hana shi ya yawon shi da takalmi ba. Wannan shine abin da sunna ta tabbatar. Sai dai wasu suna yin tawili cewa in kun ce ba a shiga makabarta da takalmi, yaya a cikin hadisi Annabi yake cewa in aka rufe mamaci a cikin kabari, dangin shi da suka kawo shi da abokan arziki suka juya, har ma ƙarar tafiyar takalminsu yake ji? To wannan ya nuna ashe ana tafiya da takalmi a cikin makabarta kenan. Aka ce a wannan baya lazimta lallai ya zan yana jiyo ƙaran ne daga ainihin tafiyar da suke da takalmi a cikin makabarta, tunda har Annabi ya hana A yi tafiya da takalmi a cikin makabarta, wannan ita ce shari'a, wannan shine nassi wanda ba zai ɗauki ta'awili ba. Amma waccan magana ce wadda za ta iya ɗaukan ta'awili, wanda na daga cikin ta'awilin da za ta iya ɗauka, ai ko bayan an fito makabartan nan aka sa takalmi ake tafiya, Allah zai iya jiyar da wannan mamaci ƙarar takalma. Don haka ba kyau tafiya ko shiga makabarta da takalmi. Kina zuwa ko kana zuwa makabarta, kamar ku mata da muka ce ba kwa raka gawa amma za ku iya zuwa ziyara, to ba daidai ba ne kin ainihin wato shiga za ki je makabarta ziyara ki tafi ainihin da takalminki ki je ki shiga. A kina zuwa sai ki cire takalmanki. Kana zuwa makabarta sai ka cire takalminka. Wannan takalmi sai ka ainihin riƙe abinka a hannu ko kuma ka sami gefe ka ajiye, domin wasu ɓarayin za su iya zan suna bin bayan ka yadda da ka aje su sace. To in ka san haka tun farko sai ka ainihin ajiye takalminka ko ka riƙe shi ka shiga da shi makabartar, sai ka ajiye gefe guda. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To amma rufe mamaci a kabari a makabarta da muka faɗi, wannan mamata kenan na yau da kullum. Amma mamacin da ya zama an kashe shi a filin daga ne, shi a inda aka kashe shi a nan ake zuwa ake haƙa rami kawai ake rufe shi. Shi yasa in kin taɓa zuwa Madina, kin je ziyara wajen Uhud ɗin nan, zaki ga ba makabarta ba ce, gindin dutse ne kawai aka rufe su, kuma ba a shishirya su ba. Inda ka faɗi kawai sai a ɗaga ka, sai haƙa kabari a nan sai a saka ka. Don haka za ku ga makabartar ga kabari nan, gashi nan, gashi can, gashi can, tsalli tsalli haka kaburkan su Hamza. To wannan kawai ya shafi waɗanda suka mutu ne a filin daga suka samu daraja ta shahada. Ya halatta a rufe mamaci da daddare, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya hana rufe mamaci da daddare ne kaɗai in ba za a iya samun damar yi mai sallah ba, ko kuma ba za a iya samun damar shirya mai likkafani ba. Amma matuƙar da daddaren nan za a samu mutane da za a yi mai sallah, za a samu mutane da za a je binne shi, za a samu likkafanin da za a yi mishi, za a iya ainihin rufe shi koda da daddare ne. Ina fata an gane. Mutum ya riga ya mutu, barin shi a tsakaninku ya yi abin da ake cewa kwanan keso ne ko kwanan menene, ba da wani amfani. Ya riga ya rasu, kawai sai a kintsa shi a ji a kai shi kabari, Allah ya gafarta mishi. Sannan Abubakar ne Siddiq, kamar yadda muka ba da labari, shi ma ainihin an rufe shi ne da daddare. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da daddare aka rufe shi. Akwai mata da yawa daga cikin ainihin matan Annabi, dukkansu sun rasu an rufe su da daddare, haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya kai za a rufe da daddare din, duk da an hana a raka makabarta, a raka kabari, a raka mamaci da fitila a wuta ko, in ya kai sai an yi amfani da fitila a ci balbal ko fitila kwai ko torchlight ko lantarki a makabartar, babu laifi, saboda a samu damar haskakawa domin yin wannan aiki na rufe mamaci din da daddare, duk babu laifi ainihin akan haka insha Allah. To sa'an nan kabari nau'i biyu ne. Kabari akwai kabarin da ake kira allahadu. An kira kabarin lahad ne daga lahada, lahada, yalhadu, lahdan, ai karkacewa, karkacewa, ilhadi, karkacewa. Allah ya ce walillahi asma'ul husna, Allah yana da kyawawan sunaye, fad'uhu biha, ku roki Allah da waɗannan kyawawan sunaye. Wa dharul ladhina yulhiduna fi asma'ihi, ku rabu da masu karkatar da sunan Allah. Allah sunan shi Allahu, suka sanya wa gunkanyarsu Allatu. Sunan Allah Al'azizu, suka sanya wa gunkanyarsu Al-Uzza. Sunan Allah Almannanu, suka sanya wa gunkanyarsu Almanatu. Allah ya ce ku rabu da su saboda yulhiduna fi asma'ihi, suna karkacewa, suna karkatar da sunan Allah. To ma'anar lahadu shine duk abin da yake a karkace. Ko da kallabinki kika karkatar, sai a ce wance yau ta yi lahad, wance yau ta yi ilhadi. Ko da hularka ka sha gidar, sai a ce wane yau ya yi lahad, wane ya yi ilhadi. To kabari lahad an kira shi lahad ne saboda sai an gama haƙa uwar kabari tsaf. Kun ga a ran nan mun yi magana game da likafani. In aka zo likafani aka ce za a gwada tsawon mamaci ko?
Wannan tsawon nan da za a gwada, in aka je makabarta haka za a datsi daidai inda tsawon shi yake, sai a ce to ga iyakar tsawon shi a nan. To sai a safa, kama a ce tsawon shi inci 70, sai a sa inci 100, an ƙara inci 30 kenan. To inci 100 ɗin nan, to haka za ku haƙa rami dogo gashi nan a tsaye, sannan sai ku yi shi da faɗi. Wannan rami za ku haƙa shi yadda mafi ƙaranci ya kai kamar tsawon gwiwa. Ku duba daga ƙafa zuwa gwiwa, a ce yadda zai gwiwa ki za ta shanye. To haka ake son wannan rami. In aka haƙa shi, ta iya yiwuwa ya zan bai kai haka ba ko ya fi haka da gwargwadon yadda gurin yake. Akwai ƙasashen da suke da kuraye, kura. Akwai ƙasashen da suke da zakuna da damisa, idda in an rufe mamaci sai su je su sakuce su cinye. To duk ƙasar da aka san haka, dole ne a haƙa kabari mai zurfi. Wannan haƙa da za a yi ita ake kira uwar kabari, uwa ake kiranta. Sai an gama haƙa shi fes, kuma a tsaya ka a ga cewa kai da Allah mamaci ne a yi jaga-jaga. A'a, a tsaya a gyara shi fes sai an gama. To idan za a yi kabarin da ake kiran shi lahad ne, to sai a dawo bangon gabas. Abin da nake so ku duba shine, mu ɗauki kamar misalin wannan kwali da ke hannuna, mu ce shine uwar kabari da muka haƙa gashi. Ya zanga uwa an haƙa ta tsaf, wadda tsawonta ya fi tsawon mamacin, faɗin ya wadatu daga a saka mamaci. To ana so za a yi lahad, sai a koma bangon gabas. Bangon gabas, to gashi shine nan muka nuna a aikace. Bangon gabas ɗin nan sai ainihin a haƙa shi, a ƙwaƙula shi, a yi rami. Ramin nan da za a yi shi cikin ƙasa ne, ya yi zurfi a gabas kuma ya yi zurfi a ƙasa. Ina fata an gane. Ya yi zurfi a gabas sannan ya yi zurfi a ƙasa. Gashi. To in aka tashi wannan an yi lahad kenan. Shakku shi kuma bayan da aka gama haƙa uwar, sai a zo sai a tsaga tsakiyar shi a saiti daidai da tsawo na shi mamaci ɗin da kuma faɗin da zai ɗauke shi a kwance, wato a kaikaice, ba da ciki ba, ba kwanciyar ainihin wato rigingine ba, a'a, gwargwadon yadda za a ɗauke shi a saka shi haka. Ba a rubda ciki ake saka gawa ba, ba a rigingine ba, amma ana sanya shi ne ainihin a kaikaice, ya kwanta a ɓarin shi na dama ya fuskanci alƙibla. To wannan shi ake kira ashaqqu. Idan ya zan lahad ne, in aka tashi sai a ɗauki shi mamaci sai a tura shi ciki. In aka tura shi ciki, sannan sai kuma ya sauka ƙasa, domin zai zama an ɓula gabas. Bayan an gama ɓula, sai kuma a raraka rami a ƙasa yadda zai zama ya shiga ciki can kuma ya ƙara kuɗewa. To haka ake yi. Kowa daga cikinmu nan abin da yake jira kenan. Don haka sai ka gyara kabarinka kafin ka gyara gadon baccinka, don akwai tabbacin za ka iya kwana a kabari, amma babu tabbacin za ka iya kwana a gadon baccinka. Amma gadon baccin ake gyarawa, a feshe shi da turare tsaf. Allah ya kiyaye. To jama'a kun ji. Wane ne yake saka mamaci a cikin kabari? Idan mutum ya rasu, 'yan uwan shi na jini musulmi ake samowa. To ya kamata musulmi su san cewa al'amarin jinaza ba al'amari ne na fauda ba, ba al'amarin 'yan takife ba ne. Ya kamata mu tafi mu san wane shine liman, wane shine jagora, yadda in aka je malami ne wanda ya san sunna zai ce kawai a yi kaza, a yi kaza. Ba wai a zo za a yi abu ba, to Alhaji ya kuka gani? Alhaji ya ce to ku yi daidai da abin nan, ni wallahi ina sauri ma zan je Kano saro kaya. A ba haka ake so ba.
So ake samu ƙwararren malami yadda da zaran ya ga abin da ba daidai ba, to sai ya ce ga abin da yake daidai. To tun daga idda za a ajiye gawa a makabarta kafin a saka ta a kabari, daga nan mutane ke kuskure. Ku duba, ga kabari nan, dama kabarin ana gina shi ne dama da hagu. Munan da ke Najeriya ko Sierra Leone ko Ghana ko West African countries, ƙasashen yammacin Afirka, mu gabas ce alƙiblanmu. To duk sanda muka tashi gina kabari sai mu gina shi ya haka tsakanin ainihin wato kudu da arewa. To in aka ɗauko gawa kafin a saka ta a kabari, mai yiwa a zo a samu ba a gama gyaran kabari ba ko? To a ƙa'ida in aka ɗauko gawa ba ko ina za a jefar da ita kamar akwati ba. A'a, ana aje ta ne daidai kafar kabarin. Nan ake ajewa, haka sunna ta ce. Aikin aiki ne fa, sai an je an san sunna. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qabli lafi dalalin mubin. Sai a aje ta daidai kafar kabari. In aka gama, ba wai ɗauko ta ake ana sakawa kamar riga a akwati ba haka, a ɗauko a haka, ba haka ake ba. A'a, sai liman ya ce ina 'yan uwan mamaci. Shi yasa aikin karantar da sunna, in kana tsoron kai bakin jini ko a zage ka ko maka sharri, ba za ka iya ba. Mutanen mu dai jahilai ne, ba san sunna ba. In ka ce kana tsoron ka gaya musu kuma su zage ka, to sai ka bar su a yi ta saban Allah, kuma ana zuwa lahira Allah ya saka ka a wuta sannan ya saka su, domin ka bar su sun yi abin da ba daidai ba, saboda kana tsoron za su zage ka. Faɗa musu su zage ka. In aka tsaya a kabari ɗin nan, sai liman ya ce cikin ku wane ne ɗan uwan mamacin nan? Ina uban shi, ko ina ƙanin shi, ko ina wan shi, duk in babu wane ne dai dangin shi na kusa na jini musulmi? Sai wane ya ce ni ne, sai a ce shiga cikin kabarin nan. Sai mu duba mu ga wannan mutum guda da ya shiga shi kaɗai ya isa ya a iya miƙo mai mamacin nan ya saka shi a ciki, ko kuwa mamacin ya fi shi nauyi ba zai iya ɗaukan shi ba. Sai a sake ƙaro wani ɗan uwan a ce shiga ciki. In ya shiga sai su raba ƙafa haka, su raba ƙafa daidai inda kabarin yake, in ya zama shakku ne. In ya zama lahad ne, sai su tsaya a gefen yamma, yadda aka miƙo musu shi suka tallabe shi, sai su tunkuɗa shi cikin wannan rami na gabas. In ya zama shakku ne na tsakiya, sai su raba ƙafa. In aka tashi idraji ake turo shi, ake taka haka, ba wai turowa ana turza shi ba, a'a, yana hannun waɗanda ke riƙe da shi, sai a rinka turowa haka yana ɗauke. To su kuma da ke cikin kabarin sai su karɓa. In ya kasance ainihin lahad ne kawai shikenan, suna karɓa sai su tunkuɗa shi haka, sai su aje shi a ciki. Ɗaya kenan. In ya kasance kabarin shakku ne fa, in ya kasance kabarin shakku ne fa, yadda aka ɗauko shi ɗin nan daga waje, su 'yan uwan da ke ciki suka karɓa, dama sai su rinka turo shi haka ta tsakaninsu kenan, sai su saka shi a ciki, shi kenan sai su fito. Ina fatan kun gane. To haka ake yi. To in aka yi haka, su da ke cikin kabarin nan da za a miƙo shi, to su ne shari'a ta ce za su yi addu'a a yayin da za su saka shi a ciki, su ce bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da sunan Allah muke saka wani a cikin, muke saka shi a cikin kabari, kuma a bisa addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko wa ala millati rasulillah. Haka ake, bismillah wa ala millati rasulillah, ko bismillah wa ala sunnati rasulillah. Su ne suke yi, ba wai jama'ar da suka zo ba. Su jama'ar da suka zo ba wata addu'a da aka ce su, amma su masu sakawar a cikin kabarin, waɗanda mutum biyu ne, mutum uku ne, 'yan uwan shi da ke cikin nan. Bayan wannan sai a janye wannan makara gefe guda, ita aikinta ya ƙare. In aka tashi a tabbatar da cewa ya gama kuɗewa a cikin ramin nan, ba wai a zo ana danna mishi ice ko bulo a ka ba, a'a, a tabbatar da cewa ya gama shigewa cikin zurfin ramin. In shakku ne, in lahadu ne, a tabbatar ya gama kuɗewa cikin wannan kogo.
To sai a samo ice ko bulo idan lahad ne, wannan bulo ko tubali ko ice sai a bi sai a doɗe wannan kafa, a doɗe ta bam, a yaɓe ta, sannan sai a tura ƙasa sai a rufe wannan uwar. Haka ake yi. Idan shakku ne, sai a kawo ice ko bulo sai a jajjera ditsin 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 kusa da kusa suna jikin junansu yadda ba wata kafa, sannan sai a yaɓe. In wannan bai samu ba, sai a samu ciyawa wadda take mai kauri, sai a je a daddatso ta, sai a zo sai a shirya duk a lulluɓe jikin shi lif, sannan sai a zo a tura ƙasa. Shari'ar Musulunci ta hana a sanya duk wani abu wanda wuta ta gasa shi, kamar ƙonanniyar tukunya ko kuma tukunyar dai da wuta ta taɓa. An hana wannan. Don haka sai a kiyaye, ba don komai ba saboda a dace da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka gama rufe kabari, ba shafe shi ake yi haka dalan dalan ba, haka a shafe shi ya bi ƙasa, a'a, za a yi tozo da shi. Tozo haka ake yi, wannan tozon da kuka ga ake yi haka sunna ta ce. Ba wai ana gina shi ne kamar dakali ba a dandaɓe shi, a'a, haka ake so ya yi tozo kamar tozon raƙumi, haka ya yi tsini daga saman shi, haka sunna ta ce. Sannan ba a shafa mishi siminti, ba a yin shi kuma kamar kujera yadda za a rinka zama a kai. Duk wannan kuskure ne, Allah ya kiyaye. Idan kuka gane wannan, to za ku ga cewa to yanzu dai an gama rufe mamaci tsaf, sai me ya rage? Sai addu'a. Ya zo cikin sunna, in aka gama rufe mamaci, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, ku yi wa ɗan uwanku addu'a, ku roƙi Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya iya amsa tambayoyin da ake mishi. Sai Annabi ya ce domin a yanzu yanzu ɗin nan ane mai tambaya. To abin da muke gaya wa 'yan uwa malamai masu wa'azi, masu nasiha, ya halatta a yi nasiha ko wa'azi ko faɗakarwa a makabarta, amma da sharaɗin kafin a gama rufe mamaci. Da zarar an gama rufe mamaci, ba a yin komai sai addu'a. Duk wa'azin da kake, kana ganin an gama haɗa shi, sai a ce to a yi addu'a. Dan da kun gama rufe shi sai a tayar da shi zaune. To ba a son jinkiri a lokacin. Amma in ana can ana cuku-cukun a yi kaza a yi kaza, babu laifi wani malami yana zaune ne, yana tsaye ne, yana kaza, ya yi wa jama'a nasihohi akan jimillar rayuwa ko jimillar mutuwa ko makamantan haka. Amma ana gamawa sai addu'a. To aka gama ɗin nan aka zo za a yi addu'a. Addu'a ɗin ba ane ta a jam'i ba ne, a ce liman na ɗaya ya bayar, liman na biyu ya bayar, liman na uku ya bayar. A'a, kawai liman zai ce ne jama'a yi mishi addu'a, a roƙi Allah ya sa ya iya ta amsa tambayoyin da ake mishi. To da liman da kowa da kowa sai su juya su kalli alƙibla gabas. Ba wai zagaye kabari za a yi ana kallon kabari ane mai addu'a ba, a'a, gabas za a duba alƙibla, kowa ya ɗaga hannun shi. Addu'ar da za ka yi mishi, za ka yi mishi addu'ar Allah ya sa ya iya amsa tambayoyin da ake mai, Allah ya gafarta mai, Allah ya sauƙaƙa mishi, Allah ya kaza. Kamar yadda muka faɗi jiya, ana so a daɗe ana addu'an nan kamar awa 1, awa 2, awa 3, awa 4, awa 5 ana yi mamaci addu'a. Amma yanzu tsumburi ya yi tsumburi, da an rufe shi kenan muru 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 muru, shi kenan, to shi kenan sai khalas, an manta da shi. Kuma in mai kuɗi ne a ji ana lissafi, in talaka ne kuma a ce to shi kenan, yau dai an huta, yana ɗan zuwa nan yana maula, yau dai an zauna lafiya. Allah ya kiyaye. Gaskiya sai an tsaya an koyi al'amuran jana'iza. Waɗannan bayanan da muke mune sama-sama ne, ba za su iya gamsarwa ba. Domin wannan littafin da muka tashi karantar da shi a masallacin nan, sai da aka karanta shi ƙasar 111. To kun ga aikin nan aiki ne. To gaskiya a je a koyi abubuwan nan akan ilimi. An hana a karanta wata aya a makabarta wadda take ɗauke da shari'a ta yi ko bari. Domin Shehu Usman ya ce in aka yi haka yakan sa a tambayi mamatan da ke kwance a gurin, ga wata aya ana biyawa akan ku, ko kun yi aiki da ita? To ta wasu ba su ba, sai a ja musu ƙarin matsala. Addu'a ake wa mamaci, a roƙi Allah ya gafarta mishi, Allah ya yafe mishi, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya kiyaye shi, Allah ya buɗe mishi kabarin shi, Allah ya haskaka mishi da sauran addu'o'in alheri. Sannan mamatan da ke kwance a wurin su ma kar a bar gurin sai an haɗa da su a wajen addu'a. Aka gama addu'an nan, addu'an nan za a iya a tsaye, Za a iya yi a zaune, duk babu laifi akan haka, amma dai a fuskanci alƙibla, a haɗa tafukan hannaye haka, abin da sunna ta ce kenan. In aka gama addu'a, sai kowa ya kama hanya sai ya tafiye shi. Waɗannan a taƙaice su ne bayanai dangane da harkokin jinaza. Bayanin da ya rage, bayanin ziyara. Ziyarar makabarta, Annabi ya ce ku rinka ziyarar makabarta, za ta tuna muku lahira. Ziyarar namiji ya halatta, ya mace ta ya halatta, sai dai su mata, Annabi ya la'anci mata da ke yawan zuwa makabarta. Matan da kullum tana kan hanya, ina zaki? Za ta je makabarta, za ta je dubo kabarin mijinta ko kabarin ubanta ko kabarin wanta ko kabarin ɗanta. Annabi ya yi la'anta akan haka. Amma dai ɗan so ɗaya haka, wata ranki ɗan sake ba da iska ki ɗan je, wata ranki ɗan sha iska, babu laifi. Amma yau da gobe, yau da gobe, yawan zuwa an hana mata. Sannan mata, in aka san mace in ta je ziyarar makabarta za ta yi kuka ko za ta yi ihu ko wani abu, a hana ta gaba ɗaya. Aisha dai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba ta izini, ya ce, "Ke ba za ki je ziyarar ɗan uwanki Abdurrahman ba ne?" Ta ce, "Ai ban iya addu'ar da ake ban an je." Akwai lafazin addu'ar sallama, akwai kuma addu'ar da ake. Addu'ar da ake wannan a hannunki take, sai yadda kika so. Akwai lafazin addu'ar sallama, ita ce: "Assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minina wal muslimina wal mu'minin, wa inna insha Allahu bikum lahiqun, yaghfiru Allahu lana wa lakum, yaghfiru Allahu lana wa lakum, ko nas'alullaha lana wa lakumul afiya." Amincin Allah ya tabbata gare ku, ya ku waɗannan muminai da musulmi da ke kwankwance, mu ma muna nan tafi, muna roƙon Allah ya gafarta muku, Allah ya gafarta mana, ko muna roƙon Allah ya sauƙaƙa muku, Allah ya sauƙaƙa mana. Wannan ɗaya daga ciki kenan. Wannan ku duba, ba wai a cikin makabartar ba ne, a'a, yaya kike sallama a gida? Sa'ad da zaki shiga gidan kike sallama, ko in zaki shiga gidanku ai kina shiga kike sallama, haka ake so. Kina shiga makabartar kina sallama. Kin je kin shiga makabartar nan, in kin san kabarin da kika je ziyara, kabarin babanki ko wani makamancin haka, ko kabarin wata, kina zuwa sai ki tinkari kabarin kai tsaye, sai ki je sai ki tsaya daidai da fuskar kabarin, kamar ku haɗa fuska kenan. Shi yana kwance yana fuskantar gabas, ke kuma yanzu sai ki fuskanci yamma, shine kin fuskance shi kenan. Sai ki mishi sallama: "Assalamu alaika ya wani," ko "Assalamu alaiki ya wanci," ki ambaci suna. To wannan sallama kenan ga shi mamaci. Addu'a fa, to sai kuma ki juya sai ki kalli alƙibla sai ki mishi addu'a. To kin ji yadda ake yi. Ina fata an gane. To dangane da abubuwan da malam ya faɗi na al'amuran bidi'o'in jana'iza, wannan wani aiki ne jawur, domin bidi'o'i na jana'iza da sauransu, Malam Muhammad Nasiruddin Albani ƙwararren mutum ne akan faɗa da bidi'a, har ma an san shi akan haka. Kai da ya kai ya kawo ma dai kawai sai wani tintime mai littafi ya sa mishi Kamusul Bida, The Dictionary of Innovation in Islam, kamus na bidi'o'i a musulunci. Ya ce bidi'ar jana'iza, bidi'ar haihuwa, bidi'ar kaza, bidi'ar hajji, bidi'ar kaza, bidi'o'i da dama na ɓangarori ya tattaro ya ƙaton littafi Kamusul Bida. Ina fata an gane. Shi yasa da wani ɗan ɗariƙa wai ya zo yana littafi yana raddi akan Albani, Alƙaulul Muqni fi Raddi alal Albani al-Mubtadi, sai Albani ya dariya ya ce, "Subhanallah." Ya ce waɗanda suka san Albani kuma sai su ce Albani ne kuma za a ce ɗan bid'a. Albani da ya ƙaurin suna akan faɗa da bid'a, kuma a ce kuma Albani kuma ɗan bid'a. Gashi nan dai kaza kaza. Allah ya shirya da mu. A taƙaice, yana daga cikin bidi'o'in da ake yi wajen jana'iza, mun faɗi wasu daga ciki, amma yanzu nan za mu faɗi shahararru ne a ƙasashenmu. Zaman makoki da ake yi, zaman karɓar gaisuwa, mu muna kiran shi zaman makoki da Hausa, amma ni ina kiran shi zaman magulmaci, zaman gulma, zaman cinye tuwon marayu, zaman haddasa fitina. Shi asalin zaman makoki bid'a ce makaruhiya, an karhanta, an hana, an kyamatar. Amma in gulma da tsegumi da zage-zage da sharri ya shigo ciki, to wannan ya zama haramun. Kun ga a da yadda muka ga Hausawa su ne dattawa, idan aka ce an yi mutuwa za ku ga dattawa ne sun zauna sun yi bakam a zaure, saboda lokacin akwai natsuwa, akwai tsoron Allah.
Sai dai can an nan nisa ka ji wani ya ce sallallahu alaihi wasallam. Haka suke yi, haka suke yi, shi ma kamar zai mutu ya saduda tsoho. To amma yanzu ƙartin banza ne kawai, zaune gari banza, masu zaman kashe wando kawai za su ga an yi mutuwa fa gidan can, ana fito da dafa duka da rana tsaka. Sai kawai ga kowane ƙato ya je ya naɗa kafar wando, da an fito shi kenan ya wawashe wawashe ce ana yin sallah azhar baka sake ganin shi sai gobe, tunda ya cika tanke. A yi tsegumi, a yi tsegumi. To gaskiya ko ba a yin gulma ba a komai, malamai suka ce makaruhi ne. Al'imamu Shafi'i haka ya faɗi a cikin littafin shi Al'ummu, haka nan ainihin littafin Al'azkar na al'imamu Nawawi, ku karanta Fiqh Sunna da waɗannan littafai Ahkamul Jana'iz da makamantansu. Al'allamatul Jazairi mai littafin Minhajul Muslim ya ce abin da sunna ta ce, in aka yi rasuwa ko daga makabarta za ka iya wa mutum ta'aziyya. Wani iya ashe kuma wani ya rasu, to Allah ya gafarta mai, Allah ya gafarta mai. Daga nan tun daga kai da aka yi wa mutuwar har abokanka, kowa ya kama hanya ya tafi harkokin shi. Ofis za ka tafi ofis ɗinka, kasuwa ce ka je kasuwarka. To amma sai a ce kai yanzu ubanka ya mutu ka buɗe kasuwa yau, la ilaha illallah, Allah ya kawo mu ƙarshen zamani. To koma farkon zamanin mana in baka san ƙarshen zamanin. A shari'ar musulunci ita ce shari'ar musulunci, ba abu ne da ka ba. Ya kamata mutane su gane wannan. Gaskiya ba daidai ba ne zaman makoki da ake, mata su taru a cikin gida, maza su taru a waje, duk ba daidai ba ne. In aka yi mutuwa kawai a fashe, kowa ya kama hanyar shi. In an nufe ta'aziyya, a je a same ka har gida a yi maka ta'aziyya in an lura kana gida ko ofis ko gona ko rumfar kasuwa ko kuma wata mahaɗa ta haɗa, babu laifi. Babu laifi ta'aziyya ko da bayan kwana 3 ga gwargwadon yadda aka gani. Don wasu sun ce wai an wuce kwana 3 ka aiwa wani ta'aziyya don sai zan ana motsa mishi damuwar. A'a, kai ka yi tafiya ka dawo, aka ce baban wane ya mutu yau mako 5 ko wata 1 ko wata kaza, babu laifi sai ka je, wani Allah ya gafarta mishi, Allah ya ji kanshi, Allah ya yafe mishi. Ina fata an gane, shari'ar musulunci bata hana haka ba. Waɗannan su ne kaɗan daga abubuwan da za mu faɗi, sai dai wasu abubuwan gaskiya suna nan da yawa na bidiyoyi ne. Na daga cikin bidi'a da ake samu wasu su ne in aka gama rufe mutum a cikin likafani sai ku ga an ɗauki laya an jefa a cikin likafanin, ko a ɗau wani abu a jefa. Duk wasu suna yi. 'Yan Shi'a kuma za ku ga sun rubuta sunayen limamai 12 a jikin likafani da sauransu. Duk wannan ba addini ba ne. Ya jama'ar musulmi, addinin musulunci ba dandalin siyasa ba ce. Wai dan wane ya ɓata maka rai kai kuma bari ka ƙirƙiro kaza dan ya saba mishi. Addinin musulunci ane dukkan mu fa abubuwan nan da muke za mu je Allah ya yi mana hisabi. Shi yasa matsalar take da sauƙi. In mun ce kaza ba kyau, ka ce sai ka yi, oho, mu mun fita. Tunda mun faɗa. Kamar mai gida ne ya ce fa ne, uwar gida ta dafa, aka kawo wa yaro a gaba aka ce ya ci, sai ya ce a shi sai an bashi a baki. Shekara ka 10 a ringa ɗaukan tuwa na baka a baki, to kakka ci. Sai ya zauna ƙarfe 2 dare ya tashi, wayyo Allah yunwa, ya kamata ku jibgai dan zai hana ku bacci. Domin duk abin da ya kamata a yi an yi. To abin da ya kamata shine mu masu wa'azi mu faɗa, mun faɗa. Ka ga dama ka ɗauka, baka ga dama ba ka yi izgilanci, wallahi ba mai asara ba. Kusan wannan jama'a. Sannan ya kamata a samu matan da suka ƙware game da wankan gawa da shirya likkafani, domin al'amarin nan ya kai ma gaskiya akwai matsala. Matsalar ita ce har yanzu mata 'yan shekara 25, 30 ba su shiga cikin harkar janaza. Sai ku ga an je an samo wata tsohuwa wadda ita ma an za a sa ta a likkafanin fa zama za ta yi, dan kaɗan ya rage mata ita ba. Sai a je a ɗauko ta cakwab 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 cakwab, wai ita za ta yi wankan gawa. Ta zo tana wani kadau-kadan banza da wofi. Addu'ar wankan gawa, addu'ar kaza, addu'ar kaza, addu'ar kaza, te ta muku sharaɗi. A'a, tsohuwa zauna, ke ma kin kusa bin layi a sake a abin nan. A samo lafiyayyun mutane masu ilimi, masu sanin sunna, su yi wankan gawa, su sanya mamaciya a likkafani. Sai kun shiga cikin wannan harka. Amma kun san abin da ke damun mutane? Bahaushe yana da wasu camfe-camfe ne. In kana wankan gawa kaza zai same ka, in kana sallar gawa kaza zai same ka, in kana kaza, ko kuma wai ana ganin aiki ne na tsofaffi. Kun san haka ake a ƙasar nan. Da kamar karatu ne na musulunci. Da karatun musulunci tsofaffi ke yi. Don haka in aka ga saurayi yana karatun musulunci, to har sai a gama bai dace da shi ba. Wato bala'i ya faru da yawa a ƙasar nan. Da hatta malamai, duk inda kuka ga malami, To dama ƙazami ne, gashi nan wani jagade da shi, ba wanda yake sha'awa addinin a hannun shi ko ilimin. To abin da muke so shine addinin Musulunci is a religion of civilization. Addinin Musulunci addinin wayewar kai ne, ba addinin gidadanci ba ne. Duk bokonki, duk iyawarki, duk gayunki, duk kasancewarki madam, ki je ki koyi waɗannan abubuwan don ki rinƙa yi. Domin ina son kusan idan ba tsayawa muka yi muka koyi abubuwan nan ba, muna yi da kanmu, wallahi azimi gyara da muke faɗi ba zai samu ba. Kamata ya ce in an yi mutuwa kawai sai dai a gama mun dira a wurin, mun dira da likkafani, mun je har mun shiryo likkafani. Amma yaushe ne an yi mutuwa ana so a yi gyara akan abu, ka koma kana baya baya, kana baya baya, sai ka ga su waɗanda ba su iya ba dole sai su wuce gaba. Dan tsiyar jahili, jahili ya fi kowa kazallaha. Sai ga yana gaba gaba, yana zarya, yana zarya. Me yasa? Saboda nagari ya zauna sai dan banza ya miƙe. Don haka kowace ta je ta iya abubuwan nan da muka siffanta, ya zan ya shahara kamar yadda ake da mata, wance anguwar mace, wance ta iya kaza, to a ce kuma wance ta kware game da jinaza, wance ta kware game da jinaza. To wai ke abin da ke damun ki ai aiki ne na tsofaffi, ke kuma yanzu kina yarinya ki fresh da ke, ya za ki shiga wannan? In kika mutu yaya ba za a samu wadda za ta yi miki ba? In aka ce an rasa tsohuwar sai matasan yaya? Ya kamata kanmu ya waye akan waɗannan abubuwan. Allah ya taimake mu. Za mu saurara nan insha Allah a dan samu a shigar da tambayoyi sai kuma mu tashi. Wannan dai shine ainihin kaset na shida daga cikin jeren giyar kasusuwan da ainihin muke yi na ainihin hukunce-hukuncen jinaza insha Allah ta'ala. Kamar yadda muka faɗi a kasusuwan baya, duk wanda ya ga ko ya ji ɗaya daga cikin kasusuwan nan yana neman istifsari, ƙarin bayani, in anan Zariya yake sai bugo mana lambar tarho 0334812. In kuma a wajen Zariya ne 069334 812 insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na'am, wace ce mutum?
Mu haka yanzu malam, da in mutum ya haihu haka, ɗan uwan shi ya haihu. Musulmi za mu tashi mu yanke cibiya, mu wanke jinjiri, mu komai. To sai kuma yanzu gashi an ce a wankan gawa, kuma gashi muna so mu kai ƙarfin mu kai mu ma mu ci gaba da yi. To sai aka ce ba dama an mun wanke jarirai mu zo kuma mu wanke gawa, wai babu dama ne.
A'a, ƙarya ne. Ƙarya suke yi. Bahaushe akwai ƙarya, wannan ƙarya ne. Eh, maganarta tana da muhimmanci, ba dan koyo ba saboda haka ake yi. Wai ba daman mutum ya wankan gawa kuma ya wankan jariri, wai wannan sabo ya ka tarbe shi kuma tsoho kai mai bai bai. Oh, Bahaushe akwai ƙarya. To Bahaushe ƙarya kake yi. Eh, gaskiya ƙarya ne sam.
To mara wanda ake cewa kuma wai in mutum ba shi da tsarki ba zai iya yi wa mamaci
A ƙarya ne. Wai mace tana haila wai ba za ta yi wa gawa wanka ba, za ta iya yi. Duk ƙarya ne wannan, duk hayaniya ce, duk neman wai. Kun san an samu wani lokaci da ko dai wata ƙaryar ta zo daga malamai ko kuma daga jahilai. Malamai sukan yi ƙarya don su nuna abin akwai wuya fa. Jahilai kuma karambani ne da kinibibi ya sa su ƙarya. Allah ya kiyaye. Na'am. Eh, to ku saurara, tambayoyin baka sun ƙare, a karanta na karatu.
Malam, menene hukuncin wanda ya maka wani abu sai ka rantse sai ka rama, kuma sai ya mutu baka rama ba?
Ta mutum ya yi ma laifi ka ce wallahi sai ka rama, ga rantsuwar Bahaushe akwai cika baki, ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi na rantse da Qur'ani izu 60. To tsaya, to ya mutu, yanzu rantsuwar ka ina za ta tafi? Dole sai kai kafara kenan. Tunda ya mutu a ina za ka je ka rama? Dole sai ka je kai kafara azumi 3 a jere ko a rarrabe, ka ciyar da miskinai guda 10 ko kai musu tufa. Gobe ma kuma ka kuma. A ƙa'ida idan mutum ya rantsuwa zai yi kaza sai ya ga saɓanin abin shine alheri, sai ya canza, sai ya yi saɓanin abin tun da shine alheri, daga baya sai ya kafara. Haka ya zo cikin Sahihu Muslim, annabi yake yi. Na'am.
Malam, idan mutum mota ta buge shi kuma har ya mutu, to ya yi mutuwar shahada?
Wallahu a'lam. Shin in mota ta doke mutum ya mutu ya yi mutuwar shahada? To ban san wannan a cikin sunna ba, sai dai ga waɗanda muka karanta nan, ana dai fatar Allah ya gafarta mishi zunuban shi, domin shi ma ya daku. A ce mota ta make ka fat ɗaya ka mutu, ana fatan Allah ya fi mishi. Na'am.
Malam, mutum zai iya yin alwala ya wanke kowace gaba sau ɗaya ko sau biyu?
Zai iya yi alwala a wanke gaba ɗai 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 ko so biyu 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 biyu, duk babu laifi. Ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, annabi yakan yi haka, ko kuma wata gaba ka wanke so uku, Wata gaɓar ka wanke so biyu, wata gaɓar ka wanke so ɗaya, matuƙar dai ɗayan nan ya wadatar, babu laifi. Al'allamatul Mubarakfuri a cikin littafin shi Tuhfatul Ahwazi, sharhin Sunan Tirmidhi, ya ce babu laifi akan haka, mujalladin farko insha Allah. Na'am.
Malam, ina cikin hailata, bayan kwana 3 sai ya ɗauke, na ɗauki azumi, sai kuma bayan an sha ruwa sai ya dawo, kuma da safe ya ƙara ɗaukewa. To malam, a nan huɗu zan rama?
To mace tana cikin haila, haila ta ɗauke, bayan ta yi wanka kuma sai ga azumi, ta ɗauki azumi, kashe gari sai jinin ya dawo. Tsayawa ya kamata ta yi ta nazari, shin wannan jinin da ya zo mata dama kwana nawa jinin hailarta yake mata? Dama kwana 3 yake mata. To ai kwana ukunta sun cika, don haka ta gama al'adar ta tsab. Don haka wannan sabon jinin da ya zo ba za ta lura da shi ba. Amma in dama wani lokacin ta yi 3, wani lokacin ta yi 4, to ya yi 3 ya ɗauke, sai ta sake ganin wannan ya zo, to lallai wannan ya ɓata mata wancan azumin, sai ta rama 4. Amma in dama ya tabbata 3 take, to dan daga baya ya zo ɗaya ya ƙaru, wannan bai karya azuminta ba, sai ta ɗauka wani jini ne na larura. In ta iya kiyaye haka kenan. Kuma bata iya kiyayewa ba, tana iya amfani ne da kalar jininta, sai ta duba ta ga yayi kala ɗaya da jinin da ya ɗauke ran nan. Idan eh, to shi kenan, to haila ce, sai ta sake azumi. In ba eh ba, to ba haila ba ce, ba za ta sake azumi ba. Ku je ku nemi kaset ɗin da muka yi a Tudun Wada, na bidiyon shi da na odiyon shi, muka sa mishi haila laruran mata. Mun yi bayanai dangane da hukunce-hukuncen haila insha Allahu ta'ala, bayanai masu matuƙar yawa. Na'am.
Menene hukuncin jinkirta rabon gado a musulunci?
Jinkirta rabon gado yana da alaƙa da ita dukiyar. Wata dukiya ce mai rikici, mai wahala a tattaro ta, ko wata dukiya ce da ke makale a wasu wurare waɗanda tana buƙatar a karɓo can, a biya can, a gyara nan, a gyara nan, a toshe waccan rigimar. To in haka ne za a iya zama ko bayan shekara nawa ne. Dalilinmu shine hadisin Abdullahi ɗan Zubair. Lokacin da suka tafi za a yi yaƙi, sai ya kira ɗan shi ya ce mishi, ina jin gobe za a kashe ni a wurin yaƙi. Ya ce kuma ana bi na bashi, amma ka yi ƙoƙarin biya min, ya gaya wa babban ɗan shi. Ya ce amma in ka kasa biya, ka nemi mai gidana ya biya mini. Ya ce muka kwana gari ya waye, aka fara yaƙi, aka kashe babana. Ya ce masu bashi suka zo suka fara damuna, ƙannena suka fara fitina ta, ga wata gabza gabzan gonaki muna da su, suka ce lallai sai a raba kaza kaza kaza. Na ce ana bin babanmu bashi, dukiyar da ake bin shi ko an sai da gonakin nan ba za ta biya ba, ku bi a hankali. Suka matsa, aka yi ta zagin shi babban wa a gari, ai ya turmishe dukiyar kanne, ai kaza kaza, ai kaza kaza. Ya ce na daure. Haka ake yi in Allah ya ɗora maka girma, ka manta da mutane, ka yi abin da yake wajibi a kanka. In ka gama sai kuma ka ji mutane suna wallahi ka gafarta mana, mun zage ka, da ba mu gane manufarka ba. Haka ake yi in ka zama babba. Bahaushe ya ce babba mai juji ne. Mai ma'ana juji? Bola. Kowa ya kwaso mataccen alalan shi, ina zai kai? Can zai kai. Amma in ya kawo lafiyayye fa sai kai bakin shi. Haka ake. In aka ce kai babba ne, ba a yabanka, amma zaginka ake. Shine kyakkyawar fassarar Bahaushe da ya ce babba juji ne. Duk wanda yake da rubabban abinci sai kai bola, duk wanda yake da lafiyayyen abinci sai kai bakin shi. Duk wanda yake da kyakkyawan magana ba zai faɗa maka ba tun da kai babba ne, amma yana da bakan magana sai ya gaya maka. Don haka in aka ce kai babba ne, ka manta da mutane kawai, ka ci gaba. Sai ya ci gaba yana ta ƙoƙarin biya wa uban shi bashi. Sai abokan uban da yake mutanen da sahabbai mutanen alheri ne masu son rufin asiri, sai suka je sai suka sai gonakin nan da kuɗi masu matuƙar daraja. Shikenan bayan shekara guda an je aikin hajji, ya ce sai na tsaya a cikin taron aikin hajji, in ji shi babban ɗa. Ya ce na yi shela, na ce wanda duk yake bin babana Abdullahi ɗan Zubairu bashi, don Allah ya zo. Ya ce har aka tashi aikin hajji ba wanda ya zo. Aka koma gida, ya ce ƙannena suka yi ta surutu, Maci amana, shege, ya cinye gado, kaza kaza kaza, fa wailun kaza, wailun wailun, duk aka yi ta wailun. Ya ce na sa musu ido. Sai da aka sake zuwa aikin hajji, na sake tsayawa a dandalin aikin hajji, na ce jama'ar musulmi, wanda yake bin ubana bashi, Abdullahi dan Zubairu, ya zo. Ya ce ba wanda ya zo. Da aka dawo hajji, ya ce sai na raba musu gado. Yanzu akalla shekara nawa aka yi ba a raba gadon nan ba? Shekara 2 zuwa 3. Saboda me? Saboda maslaha. Shi yasa jinkirin rabon gado ya danganci yadda ita dukiyar take. Wani ɗan kasuwa ne mai rikici a harkar kasuwanci, ya ɗibo a ɗiba, ana bin shi yana bi, a wayi gari a duba kuɗin da ake bin shi sun fi ƙarfin tsabar kuɗi da dukiyar da ya bari. Ba za a raba gado ba a nan, sai a gama biya mai bashi, a gama karɓo waɗanda yake bi, a je a gama biya kakafto abin da ya rage, sannan sai a yi. Shi yasa ku daina saurin zargi. Akwai abin kunya a ce wai mai gida ya kwanta ya mutu, wai saboda dukiya wai an raba zumunci. To in ba dan ma rashin tunani ba da jahilci, shi da ya nemi dukiyar ya kwanta ya mutu, sai ku da za ku ci gado ne za ku dawwama a kanta? Kuma nawa ne gado? Waye kuka taɓa ganin saboda gado ya zama mai kuɗi? Shi babanku da kuke gaba akan dukiyar shi ta gado, shi a wurin uban shi ya gada? Ina son duk wanda ubansu ya mutu ko makamantan haka, ku je ku yi nazari, ku amsa min tambayoyin nan. Shi babanku da kuka ci gadon gida ko mota ko rumfar kasuwa ko kaza ko kaza, shi a wurin baban shi ya ci gado? Waye ya bashi? Ba Allah ya bashi ba? Ku laifi kuka yi wa Allah da ba zai baku ba? Amma sai ku ga mutane ana ta gaba akan gado, zumunci. To me aka yi da kuɗi? Me kuɗi? Shin ca nake kuɗin zuwa suka yi suka same ku tare? Kuma kuɗin ba ƙariya za su yi ba? Tarafatu ba ma guje ne, mawaƙi a jahiliya, ya ce a bannin kashe kuɗina da wanda na nema da wanda na gada. Ya ce me, duk ba ƙariya za su yi ba? To kuɗin da ka nema ma ka je ka kashe su, balle kuɗin gado da kake ga kamar kuɗin banza. Ya kamata 'ya'ya su tsaya su yi nazari, matan aure su yi nazari. Wallahi abin nan yana ba mu kunya. Duk wanda yake hudda da kotu, duk wanda yake hudda da alƙalai, ya san ana abin kunya a cikin musulmi. Da zaran mutum ya kwanta ya mutu, sai ku ji tsakanin matan shi da 'ya'yan shi wai sai kotu za ta raba su. Tsakanin iyayen shi da matan shi da 'ya'yan shi wai sai kotu za ta raba. To aje kotu ta raba ku, shikenan. Amma dai ca nake yi, ran da aka ce matar wane ta haihu daga cikin dangin nan, in ce matar wane za ta je barka, in ce shi wane zai zo ganin ɗa an haifu, ƙanin shi ya haihu, don Allah ba a ji kunya ba? Abin takaici malam, sai ga an yi mutuwa, sai ga wani yana ta shakar iska, wai an mutu an bar musu dukiya. To dukiyar gado me ne za ta ƙara maka? Zumunci aka bar muku. Kuma babban gado da ake so 'ya'ya su gane, babban gado shine wannan addu'ar mamacin tafi muku dukiyar. Amma saboda cin amanan mutane, gadon ake ƙoƙarin araba, da wahala wanda zai buɗe baki ya ce Allah ya ji kanwana ko Allah ya ji kanwanci. Wannan mutuwa da aka yi, ku zauna ku rinka wa mamacin nan addu'a, ku rinka mishi waƙafi. Kuna ga wani sahabi da uwar shi ta rasu, ba wai tsima yake je sai sabuwar mota ko ya je ya amarya da kuɗin ba, a'a, natsuwa ya zo ya ce, ya manzon Allah, uwata ta mutu ta bar kuɗi masu yawa, amma mutuwa ina ga te mata gaggawa, ta buge ta da wuri, kwab ɗaya zazzaɓi, ciwon kai, kawai sai mutuwa. Ya ce ina ga da ta samu damar yin wasiya, da ta yi wasiya akan ai sadaka da wani ɓangare na dukiyarta. Ya manzo Allah, in na ɗiba ne mata sadaka Allah zai karɓa? Manzo Allah ya ce ƙwarai da gaske. Wani ya zo ya ce, ya manzo Allah, uwata ta mutu ana bin ta bashi, in na biya yaya? Annabi ya ce ƙwarai da gaske. Shin yanzu in aka yi muku mutuwa kuna tunanin yaya za a yi ku kyautata shi mamacin? Domin huwa aula bil mal, shi fi cancanta da ya mori dukiyar. A ɗan ɗauka a ce a ɗan gina mai masallaci ko a ɗan gina mai makaranta ko a yi mishi wani abin alheri ko a ɗan yi sadaka, sauran kuma mu zuba aljihu. Nawa ne? 100,000 in kika zuba ta aljihu yanzu yanzun nan, nan da la'asar kin tashe ta aiki, kina ma neman ƙari ko cin bashi. To amma saboda ku mata ba ku taɓa ganin kuɗi ba ne, ko kuma kun taɓa gani kun ruɗe ne, ko ya aka yi, sai ki ga 100,000, sai ki ga hannu na makyarkyata. Haba, 100,000 nawa ce da Allah? Nawa ce naira miliyan 1 manema? Naira miliyan 1 wallahi in ka fasa ta yanzu a gabanka, ka sai nan, ka sai nan, ka sai nan, ka sai nan, sai ga ka wargaje ta. Amma ke yanzu da an ce kin gaji naira miliyan 1, sai ki ga tana wani gyara zama a kujera haka, wai ta zama hajiya. A'a, me zafi?
Me ya zafi za a raba zumunci? Wallahi zumunci ya fi mana komai muhimmanci. Zumunci ya fi komai muhimmanci. Aka ce wani dattijo da ya zo mutuwa, ku saurara, da ya zo mutuwa dattijo ne, sai ya ce wa 'ya'yan shi, ku je kowa ya je ya karyo min sanda guda ɗaya a daji. Suka je suka karyo sanduna guda 10. Ya ce ku haɗa su wuri ɗaya ku ɗaure. Suka haɗa. Sai ya ce ina son kowane mutum ɗaya daga cikinku ya tashi ya kama sandunan nan guda 10 ya karya su kamar yadda ake karya rake. Kowa yunƙura ya ɗaga ya kasa. Sai ya ce to ku haɗu ku 10, ku haɗa ƙarfinku ku karya sandunan nan. Suka yi suka kasa. Sai ya ce to kowa ya zari tashi, kowa ya zara. Sai ya ce kowa ya karya. Nan da nan suka kakkarya. Sai ya ce to haka nake so ku gane, in kuka haɗa kanku ba wanda ya isa ya karya ku, amma in kowa ya ware yadda kuka ga kun karya sandunan nan ɗaya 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 haka za a karya ku. Don haka ku haɗa kanku. Kun ji misalin da yawa 'ya'yan shi. Muna sadar da zumunci? A ce ƙaninki ko ƙanwarki ko yakki ko wanki ko sai in yana da kuɗi ko sai in tana da kuɗi. Kun ga inda mutane suka ɓata kenan. Cikin hadisin Abu Dauda, sahihin hadisi, Annabi ya ce kowace al'umma tana da fitina. Ya ce ni tawa al'ummar fitinar ta su ne kuɗi. Kuɗi. Kishk. Allah ya ji kanshi ya ce asbahan nasu yawma idza ra'aw al-junayha yaquluna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya ce mutane yau sun waye gari da sun ga kwandala sai a ce ke kadai muke bautawa, gare ki kadai muke sallah. Haka ne, ido a kwabo, ido a kwandala. Wallahi a haka mutane suka ƙare. Yanzu akwai 'ya'yan da na san an mutu an ban musu maƙudan kuɗi a ƙarin nan, amma wallahi abin takaici, wani lokaci sai na ga ɗaya daga cikinsu yana maula abin da zai ci. An ban musu maƙudan kuɗi, nan da nan sun facaccaka su. Kai mai kuɗi ka zauna kai tarbiyyar 'ya'yanka da matanka ya fi muhimmanci fiye da ka tara musu waɗannan kuɗin. Zan rufe da wannan misali. Ran nan na faɗi wannan maganar a Tudun Wada, kuma zan ƙara faɗi a nan yanzu. Ita ce, a 98 da muka je umara da watan azumi muka dawo, bayan sallah da kwana ɗaya muna zaune a filin jirgin saman Jidda. Jirgi ya yi jinkiri bai zo ba, ana zaune ana hira haka. To akwai Kanawa haka, sai ina ɗan zolaya su ne musu wasa, muna dai ta wasanni haka ana raha. Sai wani Bakano sai ya ce mini ina tsaraba taka kai kuma? Sai na ce a ga sunan, sai ga littafai ne. Ya ce a babu ɗan abun wasan yara? Na ce in sun girma sa karanta, abun wasa akwai a Najeriya. Sai ya ce o, ya dubi abokin shi sai yake cewa Alhaji ka duba tsakanin hajji da umara na je ta fi so 36, amma ko ƙur'anin sadaka ban taɓa ɗaukowa na shigo da shi ƙasar nan. Ya ce ka dubi wani ya ɗibi kuɗin shi ya je ya siyo littattafai zai je ya karanta. Ya ce don haka kuke ta jayayya da malamanmu, ba su da kayan aikin da kuke da shi, ba su yi karatu yadda kuke ba. A nan ne har ya kawo kissa su Malam Ja'far, an je 'yan ɗariƙa sun kai Ja'far ƙara fada sarkin Kano, an ce Ja'far ya zagi Allah, ya ce Allah na sama. Aka je haya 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 haya, Ja'far da ya tashi ya tafi daga shi sai Malam Abdulwahab, su biyu rak. Su kuma 'yan ɗariƙa aka cika motoci, aka je aka cika fada, ana barazana. Aka je aka ce to kai yaro miƙe ka yi jawabi. Ja'far ya miƙe ya rinka shimfiɗo ayoyin Alƙur'ani inda suke tabbatar da Allah lallai yana sama. Sai da ya wajen awa 1 da mintuna yana jawabi, ayoyi kawai yake kawowa. Aka ce yaro zauna ya isa. Ya ce a ranka ya daɗe, ni ba ma ni zan yi jawabi ba, sharar fage nake, ga malami na nan a zaune. Shi wannan alhaji shi yake gaya mu, ya ce kawai sai aka juya wurin malamanmu. Shi ban ji alhajin ya ce aka juya wurin malamanmu kuma aka ce to ku kuma ku yi jawabi. Ya ce sai suka ce ba mu kintsa ba. Ya ce kai ka taɓa jin malamin arziki ya ce bai kintsa ba? Ya ce muka ji kunya. Ya ce aka sa mu a NTA ana kallon mu kai tsaye da gidan rediyon CTV 67. Ya ce ana kallon mu aka gama ba mu kunya. To a nan ne sai ya juya ya magana da nake so in faɗa muku. Ya ce Alhaji ka duba, kuɗi muke nema, muna neman mu rufa kan mu asiri saboda mu maganin wulakanci. Ya ce don Allah za mu iya da wulakancin lahira?
Ya ce ina da mota hawa ta fi guda bakwai, amma idan guda ɗaya ta lalace sai in kasa sallah saboda takaici. Ya ce kuɗi ban san iyakarsu ba. Ya ce Alhaji wane ya mutu a cikin birni, ba a shekara ba 'ya'yan shi sun yi kace-kace da dukiyar. Alhaji wane haka, Alhaji wane haka. Muna zaune ne fa daga hirar kawai ta wasa da dariya. In na ga Bazazzagi in mai hira in ce ni Bakano ne, haka nake. In na ga Bakano in ce mishi ni Bazazzagi ne. In na ga Bahaɗeje in ce ni Bakatsine ne. In na ga Bakatsine in ce ni Bahaɗeje ne. Nakan yi raha haka. To garin raha kenan fa da ta ja, wallahi sai ya fashe da kuka bawan Allah nan. Ya ce yanzu za mu iya da wulakancin lahira? Ya ce muna neman kuɗi ne don mu maganin wulakancin duniya. Wallahi wannan bayani ya kai matuƙa wajen fasaha. Duk kuɗi da muke nema, me muke nema? Wulakancin lahira kawai muke neman, ai wulakancin duniya muke gudu. Saboda yawan baka da kuɗi baka da girma, shine kake neman kuɗi don kai ma a ga wata tsiya ne. To shin za mu iya da wulakancin lahira? Wallahi sai fashe da kuka nan muna ta bashi haƙuri. Na ce mishi to Alhaji, tun da ka gane haka baka makara ba, yanzu in ka koma gida sai ka tsaya ka tsara yaya za ka yi ka ci moriyar dukiyarka, yadda za ka zauna da dukiyar lafiya. Don mafi yawancin masu kuɗi a yau garin neman kuɗi sun shagaltu ba sa tarbiyyar 'ya'yansu da matansu, shi yasa da ya kwanta ya mutu sai ku ga 'ya'yan ba tarbiyya sun lalace. Mafi yawancin sarakuna, mafi yawancin masu mukamai, mukamai ya sha makance su daga su tsaya su yi tarbiyyar 'ya'yansu. Sakamakon haka barna ta yi yawa, sai ku ga mafi yawancin 'ya'yan manyan mutane 'yan iska ne. Mafi yawancin 'ya'yan sarakuna, 'ya'yan masu kuɗi, 'ya'yan kaza, 'ya'yan kaza, 'yan iska ne lalatattu. Harka kuma ta jama'a ba ta ƙarewa, saboda kai babban malami ne, ko saboda kai babban sarki ne, ko saboda kai ma'aikacin gwamnati ne, ka shagaltu ba za ka yi tarbiyyar waɗanda suke wajibi a kanka ba, sai a waye gari ka kwanta ka mutu ka basu ba da irin siffar da kai kake da ita ba. Allah ya kiyaye. Waɗannan su ne nasihohin da zan yi mana. Daga ƙarshe, mu ji tsoron Allah, mu gyara abubuwan da suka lalace, mu yi ƙoƙarin kiyayar gaba. Za mu saurara a nan saboda yadda lokaci ya ƙure, insha Allahu ta'ala. Sai kuma ranar Litinin insha Allahu za a zo sai a ci gaba. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah.